Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna 'Yar Boko, wanda yake zuwar muku a duk ranar Juma'a, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Ayusha Ilyas, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ji Muhammad ya karɓi lambar Minal, inda yake kiranta a lokaci-lokaci su gaisa, har ta kai ga sun fara shaƙuwa, amma ya kasa furta mata kalmar soyayya. Soyayyarta ta samu matsuguni na musamman a zuciyar shi, yayin da a ɓangaren Minal take jin wani abu mai kama da so a zuciyarta game da abokin yayan nata. Shaƙuwar da suka yi da shi ta sa ta share duk wani saurayi da take mu'amala da shi a da. Kasancewar Muhammad mai barkwanci kan abu, kafin abu ya ɓata masa rai da wuya. In suna waya, ji take tamkar shi is the most happiest creator in the world. Tab, ka ji wata kasada, da ganin hadari sai ka zub da ragowar ruwan da kake da shi, tab ɗijan. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Cikin ƙanƙanin lokaci suka shaƙu, har ta kai ga mamanta ta fahimci halin da ɗiyarta ke ciki, aiko ta turke ta, nan take sanar da ita abin da ke wakana. Mom ta ji daɗin batun, don haka ta kira Al'amin don jin gaskiyar halayyar abokin nasa. Al'amin ya ce da Mom, "Ni a iya zamana da shi, ban taɓa ganin shi yana mummunan abu ba da zai hana a bawa mutum auren 'ya. Mutumin kirki ne, Mom." Mom ta ƙara jin daɗi, don haka Maryam ta ƙara samun goyon baya a gun iyayenta. Wata rana suna hira sai Muhammad ya ce, "Mine, yanzu idan na ce zan fito mu yi aure, za ki yi aure na?" Dariya ta yi bata ce komai ba, har sai da ya ƙara maimaitawa, sannan ta amsa da, "Why not?" Ya ji farin ciki a ran shi, ya ce ta sanar a gida, weekend iyayen shi za su zo su kawo kuɗin aure da sa rana. Murna far zuciyar Maryam, runtumawa a guje ta yi ɗakin Mom tana ihun daɗi. Mom ta ce, "Lafiya?" Sai da ta gama tsallanta da rawa, dama ta tadda Mom na kallon wani fim. Daidai shigarta lokacin da Adam A. Zango da Aisha Tsamiya ke rawa. Habawa, sai da ta yi ta dance tukunna ta ce, "Mom, Muhammad ya ce weekend parent ɗin shi za su zo." Murmushi Mom ta yi da addu'ar Allah ya kawo su lafiya. "Zan sanar da abbanki." Maryam ta ce, "Ni ce zan riga ki." Kan Mommy ta buɗe baki, Maryam ta yi dialing number Dad nata. Yana ɗauka ta ce, "Dad." Ya ce, "Na'am, 'yar Daddy." Ta ce, "Daddy, Lobina Muhammad ya ce weekend zai turo parent ɗin shi." Dad ya yi jim ya ce, "Yanzu daughter, ba za ki bari ki gama masters ɗinki ba tunda admission ya fito?" A shagwaɓe ta yi magana ta ce, "Daddy ya ce fa zan ƙarasa a gidansa, ko PhD nake son yi zai bar ni." Jin haka ya sa Dad na'am da batun, kuma jin abokin ɗansa ne ya sa ya ƙara na'am da al'amarin, ya ce Allah ya kawo su lafiya. Kamar yadda suka alƙawarta, sun zo da kuɗin aurensu da na sa rana. An karɓe su hannu biyu tare da sanya rana wata 6, daidai da lokacin da zai zo hutun shekara. Tun daga wannan lokacin ya shiga haɗa lefe da shi da yayanta har suka kammala akwati 12. A kwana a tashi ba wuya, yau ne suka samu hutun shekara, suka nufi gida tare da shirin biki. Iyayen shi sun kai lefe, an tsaida sati 2 masu zuwa za a yi biki. Ango ya haɗa ma amarya Arabian night, dinner, lunch a katafaren wajen gwangwaje bukukuwa mai suna Mina. Amarya ta sha kyau har ta gaji, sai ƙamshi take, ‘'yan matan jami'a kuwa ga su nan rututu, kowacce ka kalla ba baya ba. Idanuwan samari ya buɗe sun tsaya ruwan ido, jirgi zai tashi ya bar su. Al'amin ne ya yi ta maza ya tunkari Suhaila, tare da zolayanta cikin wasa irin na samari, har ya samu ta ɗan dara kasancewar shi mai barkwanci, don suka ɗan yi sabo da exchanging numbers. Biki ya ƙare, kowace budurwa ta yi sallama da amarya, tare da cewa saura a tafi Cyprus a manta da su. Dariya Maryam ta yi ta ce, "Ni na isa, ba ni da tamkar ku." Cikin farin ciki ta ba su kayan biki suka tafi garuruwansu. A yau jirgin su ya ɗaga zuwa Cyprus. Kar ka so ka ga farin ciki da nuna tsantsar soyayya da babu algus a cikinta, tamkar su haɗiye juna.
Kowa cikin su daidaita juna suke yi, an sha soyayya tamkar ba za a daina ba. Ashe da ba ƙaunar juna suke ba, sai yanzu suka tantance tsakanin shaƙuwa da ƙauna. In ka gansu, kai kanka sai sun burge ka. A haka ya samar mata admission don ci gaba da karatu, shi ma yana aiki. Kullum da safe tare suke fita su dawo, ƙauna zazzafa suke ji a ransu game da juna. Wata rana suna hira sai Muhammad ya ce, "Lobina, Allah ya sa kada ki riga ni mutuwa, saboda ban san yadda zan zamo ba in babu ke a duniya." Dariya ta ita ce, "Kai ma kenan balle ni." Buɗar bakinta sai cewa ta yi, "Allah ya sa mu mutu rana ɗaya." Ai kuwa kan ta rufe baki ta ba shi amsa da cewa, "In mun mutu tare wa zai kular mana da yaranmu biyu da za mu haifa?" Sai ta ce, "Haka ne fa." Ya ƙara da cewa, "Kin ga idan na barki sai sun fi jin daɗin rayuwa da ke." Ƙwalla ce ta fara zubowa a idanunta shar. Tashi yayi ya matso da ita kusa, yana share mata ƙwallon tare da cewa, "Daga wasa sai kuka?" Nan ya shiga lallashinta, nan suka faɗa duniyar soyayya. Bayan shekara 3 da aurensu suka haifi ɗiya mace kyakkyawa tamkar mahaifiyarta, aka sanya mata sunan kakarta ta gun uba, Maryam, kuma sunan mamanta, amma an fi kiranta da Nina. A wannan lokacin Maryam ta kammala PhD ɗinta, shi kuma Muhammad ya gama aikin da yake, contract ɗin da ya yi signing ya ƙare, sai ya ƙara renew ɗin shi. Nina na da shekara 3 lokacin aka sanya ta a school. Allah ya yi mata basira, in ta yi magana sai ka zaci 'yar shekara 5 ce. A kwana a tashi ba wuya, Nina ta gama primary school cikin 'ya'yan Turawa da rayuwa irin ta Bature. Duk da haka bai sanya ta tashi da rashin tarbiyya irin na 'ya'yan Hausawa tashin Turai ba. In tana ma Turanci sai ka zaci ita ma Baturiyar ce gaba ɗaya. Duka friends ɗinta Turawa ne, da yake tana da farar fata, in ba a ce ma ba Baturiya ba ce, ba za ka taɓa ganewa ba. Kullum ta je school ta dawo tare da mom suke assignment. Haka idan za su fara continuous assessment ko exams, mom ke sanya ta a gaba su yi revision abin da ake mata a school. Shi yasa koyaushe in bata zo first position ba, to za ta zo second. Su kansu malaman suna alfahari da ita. Har ta kai ga ta shiga secondary, kullum tana tare da mamanta, tana koya mata abubuwa na musulunci. Ita ta koya wa ɗiyarta sallah da sauran ayyukan ibada. A haka take aikowa Najeriya a yi mata ɗinkin atamfofi da lesuka don Nina ta dinga sanyawa. Ai kuwa duk randa ta sa, za ka ji friends ɗinta na sha'awarta, har ta bawa wasu ma a ciki. Cikin nasara Nina suka kammala karatunsu na secondary tare da samun excellent result. Bayan da mom bata yi ba ci gaba da zama a Cyprus har Nina ta karasa digiri nata. Amma Muhammad ya ƙi, hankalin shi baki ɗaya ya dawo gida Najeriya, so yake ya dawo ya bauta wa ƙasarsa tare da kasancewa da 'yan uwansa, don ta yi missing ɗinsu kullum sai aike tare da gaisawa ta waya. Ya yi daidai da lokacin da ya kammala ginin tamfatsetsen gidansa da ke unguwar Nasarawa, kai ka ce ba a Najeriya ba ne, komai daga ƙasar waje ya auno shi don ƙayata gidan. Shirin komawa gida suka fara tare da shiga kasuwa don yin siyayyar da za su yi tsaraba. Within 2 weeks suka gama shiri suka nufo gida Najeriya. Kowane ɓari ya tarbe su cikin farin ciki, kama daga ɓangaren iyayen Maryam da rabansu da ita tun da aka yi auren. Ko Little Maryam ba su sani ba a zahiri sai a hoto. Haka ɓangaren iyayen Muhammad da 'yan uwan shi, daɗi ne ya lulluɓe su, sai sannu da zuwa ake musu tare da taya su murnar samun haihuwar Nina wadda a yanzu ta zama budurwa. Kowa so yake ta je gidansa ta yi kwanaki. A ɓangaren Nina bata nuna ƙyama ko raini ga 'yan uwanta ba, duk da akwai talakawa tikis a ɓangaren dad ɗinta, sai haba-haba take da su tare da ba su girman su, duk da tashin Turai ko ma na ce haihuwar Turai da karatu a Turai bai sa ta zamto mara tarbiyya ba. Ba zama ko karatu a Turai ke sa mutum lalacewa ba, gata da sake na iyaye ke jawo hakan. Nina ta zama 'yar dangi lokaci ɗaya, ta yi sabo da dangin mom da dad ɗinta. Weekends tana zuwar musu hutu. A wannan lokacin Dad ya samar mata gurbin karatu a Jami'ar Bayero. A nan ta haɗu da ƙawayenta Ummi Lolo, Zuhura, har suka yi sabo mai wuyar rabuwa. Back to the story. A wannan lokaci Mom da Nina suka kammala shirin tafiya a ƙasa mai tsarki. Washe gari da sassafe Daddy ya iso daga Abuja, inda ya miƙa ragamar ayyukansa ga second in command nashi. Flight ɗin biyu suka hau, tunda suka hau idanun matashin saurayi na kan Nina, ya kasa ɗauke idanunsa a kanta. Yana son yi mata magana, amma kwarjinin iyayenta ya hana shi, amma kwarjinin yayyen nata ya hana shi. A zatonsa A zaton shi ba iyayenta ba ne, don in ka gansu saboda kula da gayu da rayuwar Turai ba za ka ce sun haifi budurwa kamar Nina ba, duk da ita ma bata wuce shekara 18 ba. Nina na tsakiyar iyayenta ta riƙe hannuwansu, sanye take da abaya black, ta yi rolling veil a kanta. Ta maza ya yi ya nufe su, yana zuwa ya gaida mom da dad, sannan ya ce da Nina, "Dan Allah minti ɗaya idan ba damuwa." Kan ya rufe baki ta ba shi amsa da "Da damuwa, please ka yi haƙuri." Bai ji daɗin amsar ta ba, amma sai ya ɗan tsaya jin mom ce ta yi mata magana ta saurare shi mana, sannan ta tsaya su mom suka yi gaba. Daɗi ne ya lulluɓe shi tare da zumuɗi ya ce mata, "'Yan mata," sai ta ji wani bambara kwai. A ranta ta ce, "'Yan mata kuma, lallai wannan bagidaje ne." Kan ta gama mamakin kalamansa, ta ji ya ƙara da cewa, "Tunda kuka hawo jirgin nan, na ji gaba ɗaya kin sace min zuciya." Wani takaici ne ya tsaya mata a zuciya. Ita fa shi yasa ba ta son samarin ƙasar Hausa, ba wani zuwa dogon aji suka yi ba, ko irin ya ɗan dinga jefa mata kalmomin Turanci a kalaman shi, amma a'a, tsagwaron Hausa yake yi. A ranta ta ce, "Lallai wannan ɗan gargajiya ne." Ita kuwa har ga Allah ba kowace kalmar Hausa ta sani ba, balle a kai ga fassarar ma'anar kalmomin. Ta ba shi amsa da, "Malam, dan Allah ka yi haƙuri." Bata jira amsarsa ba, ta ƙara gaba. Ta isa gun su mom suka hau mota don isa masaukinsu. Ashe a hotel ɗaya suka sauka, apartment ɗinsu na kallon na juna. Nina ta fito sanye da kayan exercise, ta nufi ground ɗin da aka ware don haka. Ashe saurayin ɗazu yana ta sama yana kallon ta, tana ƙara shiga ran shi. Nina kuwa bata san wainar da ake toyawa ba. Kullum da safe zai ƙwanƙwasa ƙofar su Nina don gaisar da iyayenta, duk don ya sami gindin zama. Cikin fara'a suke amsa masa, tun Nina na share shi har ta kai ga sun fara hira da fita shopping tare. Nina ta ɗauke shi a matsayin ɗan uwa. Kullum a masallacin Madina suke sallah. Sun yi exchanging number da Nasmal, da zummar in sun dawo Najeriya gida zai kawo musu ziyara har gida. Fakewa ya da zumunci shi yasa Nina ta saki jiki da shi. Da ya sake furta mata kalmar so, da ko kallon shi ba za ta yi ba. Ƙarshe suka tattara ya nasu ya nasu suka nufi ƙasar Amurka. A kan hanyar su ta roƙi Dad ya taimaka ya ƙarasa da su Cyprus don ganin childhood friends ɗinta. Rabanta da su tun da suka bar ƙasar. Sun je Cyprus sun yi murna da zuwanta. A nan wani yayan ƙawarta ya ganta ya ce yana son ta, amma bata ba shi amsa ba. Kwanan su 3 tare da tsaraba mai tarin yawa da friends ɗinta suka bata, sannan suka isa Amerika. Sun yi kwana 30 sannan suka nufo gida Najeriya cikin ɗimbin farin ciki. Nina ta fi kowa farin ciki da dawowa saboda ta yi missing bestie ɗinta Zura da Ummi Lulu da kuma su Masi cousins ɗinta. Suna dirowa Najeriya, direba ya kwashe su sai gida. MTN SIM ɗinta ta ɗora a waya, take ta sanar da su Masi da Ummi Lola da Zuhura cewa sun dawo gida lafiya. Kan ta ajiye wayan a bedside drawers ta ji shigowar text message, haka suka yi ta shigowa kusan guda 30. Ganin sunan Malam Hanif ya fito a kai ya sa ta ɗaga wayan ta sa a silent ta nufo falo. Washe gari gidansu ya cika da baƙi 'yan zuwa sannu da zuwa, kowa ya karɓi tsarabarsa da addu'ar ƙarin buɗi ga Dad. After 3 years. Nina an kammala first degree. Tsawon 4 years Malam Hanif bai fasa nuna wa Nina ƙauna ba, haka ɓangaren Nasmal ya riƙe wuta, haka Abid yayan ƙawarta shi ma ya matsa mata lamba. Kowanne cikinsu yana nuna bajinta tare da nuna tsantsar ƙauna ga matashiyar budurwar wato Nina. A ɓangaren Nina kam duk cikinsu babu wanda ya yi daidai da ra'ayinta, duk da suna da ilimi daidai su, amma ta fi son ɗan uwanta Bahaushe wanda ya karatu a Turai. Ka ji wata magana mai wuyar yiwuwa, in banda abin Nina, karatu a ko'ina ake yi sunan shi karatun boko. Samari sai barkowa suke tun daga kan ma'aikatan gwamnatin jiha, kama da na tarayya har zuwa masu yi a non-governmental organization, amma Nina ta kasa samun wanda za ta iya rayuwa da shi. Alhazawa da manyan ƙusoshi a gwamnati kuwa sun fito biɗar neman Nina da aure, amma ta ce duk ba su yi mata ba, ta fi son saurayi ɗan sawalwali. Abin da ya sanya iyayen nata ba su takura ta ba, su kansu ba su da ra'ayin yi mata auren dole, sun fi son ta zaɓi abokin rayuwarta da kanta. Har ɗan ƙanwar Dad sai da ya ce yana son ta, amma fur ta ce ita ba ta ra'ayin shi. Duk wannan abu da Nina take yi, ba ruwan ido take ba, ta fi son ta ga mijinta saurayi mai ƙarancin shekaru, wannan ɗabi'a ita ce wadda 'yan matan yanzu da suka zurfafa karatu zuwa jami'a suka ɗauka.
Auren yaro shine cinyewa, musamman su ga sun pose irin an ɗauki pre-wedding pics ɗin nan. Haka zalika ranar party su riƙo hannun juna ana take musu baya. Sun manta da neman zaɓin Allah, su dai kawai abin da zuciyarsu take raya musu haka za su yi. Da za su nuna maka saurayin da suka mato a kan shi, za ka yi mamaki, saboda wani lokacin sai ka ga sa'annin juna ne ko ya girme ta da shekaru 2. Ana cikin wannan rintsi ta sayi fom don samun gurbin karatun PhD. PhD. Cikin nasara ta sami sakamakonta, ta sami result mai kyau. Ta taho hanya zuwa gida, ta ji tana sha'awar shan ice cream. Ta tsaya a wani katafaren mall don siya. Shigar ta ke da wuya ya yi daidai da lokacin da Nura yake shirin fitowa daga mall. Ganin haɗaɗɗiyar Benz ɗin da ko a ƙasar Turai kan ka samu mai kyanta sai an tona. Bin bayan ta yayi, ya ga ta nufo barin ice cream, biye da ita har suka ƙaraso gun payment. Kan ta buɗe jaka ta biya, ya biya. Godiya ta mishi ta fice. Biyo ta yayi yana, "Hi baby." A ƙaƙauce ta juyo, kasancewar ta gaji, gida kawai take da burin isa. Ganin haɗaɗɗen guy ɗin da ya biya mata ya sa ta ɗan saki fuska. Ƙarasowarsa kusa da ita ya ce, "If you don't mind, please can I have your number? Sai muna gaisawa." Bata sanya aka yi ba, kawai ta ji tana gaya mishi lambobin nata. Ya yi mata godiya ta shiga mota ta hau titi. Isarsa majalisa ya ɗauki wayarsa ya kira ta, a take ta gane muryar, saboda duk ta ƙagu ya kira ta. 'Cause first glance da ta gan shi, ta yi falling in love with him. Ashe shi ma hakan take a gare shi. Shi a rayuwar shi, Nina ita ce mace ta farko da ya fara tsayawa, sai dai a ce ana son shi. Sun gaisa nan take ya bayyana mata sirrin zuciyar shi, ba tare da ɓata lokaci ba, ta amsa. Su Nina kenan. Dalilin da ya sa ta yi saurin amincewa, ta fahimci yana da duk wani qualities da take son mijinta ya kasance. Ƙarshe sun tsaida ranar da zai kawo mata ziyara. Kan wannan rana sun yi wata shaƙuwa ta ban mamaki. Nina kuwa ji take ba za ta iya rayuwa ba tare da shi ba. Zafaffiyar ƙauna ce ta shiga tsakanin Nina da Nasmal. Sanadiyar haka Nina ta tsinci kanta cikin tsantsar farin cikin da bata taɓa yin sa ba a duniya. Yau ne Asabar, ranar da Nasmal zai kawo mata ziyara. Tun safe ta shiga kicin don haɗa mai mende-mende, wato delicious, da taimakon mom ɗinta. Misalin 4 p.m. ya iso ƙofar gidansu, ya kira ta don sanar da ita zuwansa. Gateman ne ya mishi iso zuwa falon baƙi. Nina ce ta fito cikin doguwar riga red color. Rigar ta fito da ainihin kyanta da structure da Allah ya mata. Nan saurayin ya ruɗe. Sun gaisa sannan ya yi introducing kansa a gare ta. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.